Jam'iyyar RDR Canji a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata ya yi watsi da sakamakon zaɓen da ya ba jam'iyya mai mulkin ƙasar nasara. Mamman Usman ya ce babu makawa sai ya kalubalanci sakamakon zaɓen da hukumar CENI ta fitar a gaban kotu, domin yana da hujjoji masu ƙarfi da ke nuna cewa an yi masa murɗiya. Daga birnin Damagaram na Nijar, wakilinmu Larwana Malam Hami ya jiyo mana waɗannan hujjoji na ɗan takarar jam'iyyar adawar, ga kuma rahotonsa.
Alhaji Muhammad Usman ɗan takarar RDR Canji yayin wata sanarwar da ya fitar a misalin ƙarfe 4 na sahiyar wannan Laraba a nan birnin Damagaram, da ya watsi da sakamakon wucin gadi da hukumar zaɓen ƙasar ta ba da. To ko wasu hujjoji ne suka tilasta ɗan takarar Alhaji Muhammad Usman watsi da kin amincewa da sakamakon zaɓen?
Na ɗaya, mun fuskanci coge da yawa da aka yi a wannan zaɓe. Na biyu, an yi amfani da bindiga wajen yanayin tafiyar zaɓe. An fuskanci fashi, za mu ce, da makami. Saboda inda za a riƙa tarewa masu akwatin zaɓe, ana amshewa, ana zuwa ana sauya ƙuri'a a ciki, to lalle dole ne duk inda muka gano an yi haka mu bayyana, mu kai ƙara kuma tare da hujja. Banda wannan, akwai inda aka hana wakilanmu su halarci wasu rumfuna na zaɓe. Akwai inda aka kore su, aka hana su su fuskanci wannan rumfuna na zaɓe. Akwai kuma inda aka yi ƙuri'a ta jabu, wanda ita da kanta ƙungiyar zaɓe mai zaman kanta ta gano da su, musamman ma abin da ta bayyana a ran 21 da wannan wata na biyu.
To ko wannan zarge-zargen tafka kurakurai suna da hujjoji? Har ila yau ga Alhaji Muhammad Usman.
Wajen yankuna na arewacin jihohin, arewacin Tawa, Agadas, arewacin Maradi, arewacin Damagaram. Akwai kuma inda aka yi a rigiza da yawa wadda ta wuce iyaka. Yanzu ka ɗau Timiya, in kun saurari shi kanshi mai jagorancin ƙungiyar zaɓe mai zaman kanta, ai ya faɗi da yana ba da sakamako na Timiya, ya ce ai wajen kashi 103 ne a cikin 100 wai suka jefa kuri'a. Shi da kanshi in kun lura iya faɗi iya ɗan dandarwa.
A can ma dai zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasar, 'yan adawar sun gabatar da makamantan waɗannan ƙorafe-ƙorafe a gaban kotun. Ƙorafe-ƙorafen da ba su yi wani tasiri ba. Ko a wannan karo suna ganin ƙorafin zai yi tasiri?
Wannan karan zai yi tasiri a ji hankalinka, insha Allah. Eh, me yasa nace maka haka? Saboda shi wannan al'amari ba wa na mutum ɗaya ba ne, ba wa nawa ba ne na kaina ni kaɗai, a'a, saboda ƙuri'ar mutum incin shi, kowanne daga cikin iya da alhaki na ya kawo nashi ƙoƙari domin gaskiya ta tabbata. Ita wannan kotu ta tsarin mulki ita ce mashari'a ta zaɓe.
A birnin na Damagaram dai an tashi cikin wani yanayi na waliti na kasancewar jami'an tsaro a santoci ko wurare daban-daban. Da hakan jama'a ke ci gaba da aza ayar tambaya. Wannan ko na zuwa ne a daidai lokacin da ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya Alhaji Bazoum Muhammad, wanda hukumar zaɓen ƙasar ta tabbatar shi ya lashe wannan zaɓe, ya yi kira ga samun gwamnatin haɗin kai a wannan ƙasa. Larwana Malam Hami, sashen Hausa na DW, daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To har ila yau muna a jamhuriyar ta Nijar, inda hukumomin ƙasar suka toshe shiga shafukan sada zumunta a wani mataki da wasu ke fassarawa da yankuri ne na daƙile tarzomar bayan zaɓe da ta kunno kai bayan da aka bayyana Mohamed Bazoum na jam'iyya mai mulki a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar zagaye na biyu da aka yi a ranar Lahadi. Lamarin da ya kasara duk wata hudatayya da ake ta intanet sai wurare jefi-jefi. Hatta wakilan DW na aiko da rahoto ne ta hanyoyi na musamman. Ga wakilinmu Salisu Bukari da ƙarin bayani.
Gabaki ɗayan faɗin ƙasar ta jamhuriyar Nijar dai za a iya cewa babu intanet. Kuma hakan na da nasaba ne za a iya cewa da tashe-tashen hankula waɗanda suka wakana kuma suke ci gaba da gudana a sassa daban-daban na birnin Yamai, wanda bayan da aka waye gari tamkar kura ta lafa, sai kuma matasa masu zanga-zanga suka sake fitowa a cikin unguwanni inda suke kone-kone tare kuma da toshe tituna, lamarin da ya sanya jami'an tsaro suke yawo a ko'ina domin tarwatsa masu zanga-zanga ta hanyar watsa musu barkonon tsohuwa ko kuma kame wasu daga cikinsu. To ko katsewar intanet ɗin hanya ce mafita da ake gani na kawo sauƙi a cikin zanga-zangar? Tambayar kenan da na yi wa Sahanin Muhammadu na jam'iyyar PNDS Tarayya mai mulki, inda ta wayar tarho ya ce da ni.
Yauni a gwamnatance a wuyan gwamnati yake na
Ni a gani na, koma da yake ba ni da tabbacin ko menene yasa haka din, amma dai ina ganin nauyi ne wanda ya rataya akan gwamnati na ta ɗauki dukkanin matakan da suka dace domin baiwa jama'a hakkokinsu na yin zirga-zirga a cikin gari tare kuma da ba su tsaro. Don haka ni haka nake kallon lamarin. Kuma abin da nake so ku gane, idan kun saurari jawabin sabon zababben shugaban kasa wanda hukumar zaɓe ta tabbatar da shi ne kan gaba a jiya, Alhaji Muhammad Bazoum, ai kun ji da ya kira abokin hamayyarsa Alhaji Mamman Usman, tunda ya ce ya san dattijo ne kuma ya yi imanin da cewa zai yi abin da ya kamata a yi domin ƙasa ta zauna lafiya.
Ƙasa don saboda ƙasa ta zauna lafiya.
Lamarin dai za a iya cewa ya zama tsimingiyar kan hanya shaɗi yaro shaɗi babba, domin dai rashin intanet babbar matsala ce ga kowa da kowa. Sai dai kuma idan aka dubi ɓangaren matasa, za a iya cewa su ne suka fi jin raɗaɗin rashin na intanet, yayin da wasu ke amfani da ita wajen binciken su na karatu. Na dai samu wasu matasan inda na tattauna da su kan wannan batu na intanet.
Sunana Rashida Musa. To da farko dai yau da na tashi da safe gaba ɗaya sai na ga connection ma kwata-kwata ma babu ita, ta yanke ta yanke. Sai na ce to wannan al'amarin ya ne aka yi kasance haka? Sai da safe nake tambayar sauran mutane, sai suka ce mini ai su ma gaba ɗaya duka babu connection. To kenan wannan al'amarin ya kamata a dibe shi.
Kuna da labarin ko me yasa aka ɗauke intanet?
To mu dai a ganin mu dai jiya gaskiya an yi zanga-zanga nan cikin garin Yamai.
Sunana Barira Haruna. Yau da sai na tashi na azu connection ita, ina shirin WhatsApp ina su zo, sai na ga connection in bata ma hau sama ba. Sai na tambaya, na azu ko ni kaɗai ce, ashe ma ba ni kaɗai ba ce, kuma ba Airtel kaɗai ba ne ba bai yi. Orange bai yi, Moov bai yi, a ce dai duka rezo in ba shi. Gaskiya ba mu son ta kai gobe connection in ba a maido ta ba, gaskiya ba mu fata haka na.
Tun da jimawa an yi ta tunanin irin haka na cewa mai yiwuwa fa a iya samun hargitsi na bayan zaɓe, muddin dai ɗaya ɓangaren daga cikin ɓangarorin biyu ya ga cewa an yi masa ba daidai ba lokacin zaɓe ko kuma fitar da sakamakon zaɓen. Kuma a cewar Mamman Sani, kusa a ɓangaren 'yan adawa na CAP 2021 da suka goya wa ɗan takara Alhaji Muhammad Usman baya.
Ƙasar mutum da take zaɓe tun referendum na 58 babu inda aka zo aka yi zaɓe irin wannan wanda ake yi. Mutane su hito da hihi, amma ba abin da ake yi sai sata. Mun san ƙasar barayi a cikin Afirka. Abin yi duk inda muka riga muka ce guri kaza an yi sata, an yi ƙwace, an yi sane, an kori mutane, mun ce wannan zaɓen a soke shi.
A halin yanzu dai za a iya cewa lamura na ƙara kamari, inda matasan ke ci gaba da kone-kone, yayin da wasu ke ganin cewa ya kyauta a samu nutsuwa, idan har akwai wanda ba su yarda ba to su garzaya kotu. Sai dai yan adawar sun ce ko a zagayen farko sun tattara komai sun nufi kotun, amma kuma kotu ta yi watsi da ƙararrakin da suka shigar ga baki ɗayansu. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To jama'a, bacin rediyo da wasu ku ke tare da mu, idan kuka je shafinmu na intanet dw.com/hausa za ku iya sauraron mu. Kazalika muna nan a shafinmu na Facebook a Facebook Live, nan ma za ku iya sauraron mu. Zaharuddin Umar Dutsen Kura ke kawo muku wannan shiri daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Nan gaba a cikin shirin za mu je ƙasar Indiya. Amma a yanzu za mu je tarayyar Najeriya, inda ƙasa da kwana guda bayan da aka bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a jamhuriyar Nijar, inda aka ce wato ɗan takarar jam'iyya mai mulki ya yi nasara, sabon rikicin siyasa ya kunno kai game da lamarin a Najeriya. A yayin da shugaban Najeriya ya ce ya gamsu da sakamakon zaɓen, su kuma 'yan adawar Najeriya irin wato sun bi sauran takwarorinsu na Nijar, inda mutane irin su Buba Galadima ke zargin gwamnatin Nijar da tafka mummunan magudi a zaɓen. Ga dai wakilinmu na Abuja, Ubale Musa, da ƙarin bayani.
Wata sanarwar fadar gwamnatin tarayyar Najeriya da ta yi lalai marhabin da sakamakon zaɓen da ya aina Bazoum Muhammad a matsayin sabon shugaban jamhuriyar ta Nijar. Sanarwar dai ta ce shugaba Buhari ya magana ta wayar tarho da nufin ta shugaba Muhammad Isuhu murnar kammala zaɓen da ma samun nasarar jam'iyyar PNDS tarayya mai mulki cikin ƙasar. Shugaban tarayyar Najeriya dai har ila yau ya kuma nemi masu jihar sakamakon zaɓen da su bi doka tare da kaucewa da hautsini a tsakanin al'umma ta ƙasar. Matsayin Najeriya da ke zaman kawa mai tasiri dai daga dukkan alamu na shirin karfa gwiwar mahukuntan na mai da ke jagoranta mika mulki daga wata gwamnati zuwa wata a karan farko na lokaci mai nisa. Malam Garba Shehu dai na zaman kakakin gwamnatin ta Abuja da kuma ce shugaban ƙasar ya gamsu da yadda zaɓen ya gudana.
Shugaban Muhammadu Buhari ya goyi baya da kuma shi ma ba da nasa gamsuwa da nuna yadda aka yi zaɓen ya bi sahu na ECOWAS da na ƙungiyar haɗin kan Afirka da ma na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda duk suka yi yabo akan wannan zaɓe, akan an yi shi ya kuma cimma ƙa'ida. Ya kuma kira ga duk wani wanda bai gamsu da wannan Zaɓe ba, to ya bi ƙa'ida da aka ajiye, ya bi neman haƙƙinsa a wajen shari'a, a guji fitina, a guji tada hankali, a guji barna.
To sai dai kuma in har ta zaƙi kamar zuma bakunan mahukuntan tarayyar Najeriya, sakamakon zaɓen bai kama da karatun daidai a cikin littafin masu adawa ta ƙasar ba, kuma ba su ɓoye adawarsu da abin da suke faɗin ya saba a cikin umarnin mahalicci da ma na annabinsu da ke faɗin adalci. Buba Galadima na zaman jigo a adawar tarayyar Najeriya da kuma ce abin da ke faruwa a ƙasar Nijar ɗin ba zai haifar tarayyar Najeriya kyakkyawan ɗa ba.
Bazoum ɗin nan da kake gani ba zai yi wa Najeriya kyau ba. Shugabanninmu ban san abin da ya auku ba. Mamman Usman ya zo ya zauna a Lome kwana 5 yana ƙoƙari ya ga mahukuntan Najeriya suka ƙi ganinsa domin wannan haɗin baki da aka yi. Ga baki ɗaya Mamman Usman shi ya ci zaɓe a jihohi guda bakwai, a jihar Tawa ne kaɗai inda Muhammad Yusuf ya fito daga cikin shugaban Nijar, a nan ne aka ƙirƙiro ƙuri'u miliyan 1 da dukkan jihohi bakwai ba su da ƙuri'a miliyan 2.
Dangantaka tsakanin ƙasashen guda biyu dai na zama mai ƙarfi. Wani kuma bayan al'adu da batun tattalin arziki, ƙasashen na kuma fuskantar matsaloli iri guda a harka ta tsaro. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To a gaida.